Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu da muke yi daban-daban, malamai daban-daban na addinin Musulunci. A yau a wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku wani zazzafan raddi wanda ɗaya daga cikin hazaƙan matasa malaman ɗariƙar Tijjaniya ya gudanar, wato a Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani, wanda ya gudanar da karatun ne, wanda ya karatun raddi zuwa ga zazzafan raddi zuwa ga Kabiru Gombe da irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi a kan maganganun da suka fito suka yi na nuna cewa haramun ne mutum ya ce Allah ya bashi don annabi ko kuma Allah Ubangiji ya kai gaban annabi. Kamar in an ba mutum abu ya ji daɗi ya ce Allah ya saka da alheri, Allah ya kai gaban annabi. Wanda wa'annan malamai duk sun nuna cewa wannan magana haramun ce, bai kamata a faɗi haka ba, balle a ce neman taimakon annabi. Balle a ce a nemi taimakon annabi. In Allah ya yarda yanzu za a ci zazzafan raddi da hujjoji a taƙaice daga bakin shi malamin namu a Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani, wanda ya tabbatar da ce mana duk wannan abubuwan da waɗannan malaman izala suke hanawa ya halatta, yana da asali a addini, sai dai in su ne ba su sani ba. Ai sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه قدر مداره العظيم. Malam Nasiru Adam El Hikaya, wannan bidiyo taƙibe ne ga bidiyon da ka saka na Malam Kabiru Gombe, wanda a cikin kai masu tambayoyi. Abin da ya ja hankali na kawai abu biyu ne, ko ce nukuda ce guda ɗaya zuwa biyu kawai a cikin bidiyon ka. Nukuda ta farko shine title ɗin da ka bashi cewa ba daidai bane idan mutum ya yi sadaka ko wani ya karɓa, shi wanda ya karɓa ya ce Allah ya karɓa, Allah ya kai gaban annabi sallallahu alaihi wasallama. So a wannan nukuda ce ita ce ma kusan muhimmiya da zan yi ta'aƙibi a kanta. Sauran maganganun da kai kuma da shi Malam Kabiru Gombe yayi a cikin wannan bidiyo, shi ta ce nukuda ta biyu, dama tahsilul hasil ne. Wasu abubuwan da yawa gaba ɗaya ma kusan da ya faɗa duk muna ittifaki akan shi cewa ba a kiran wani sai Allah, ba a kaza, ba a kaza, dukkanin wannan mun yadda da shi, wallahi ba wani bambanci. Illa kawai mu sufaye muna da zurfin soyayya da kuma narkewa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa muka fi ganin girman sa fiye da su waɗanda suke irin wannan maganganun kuma suke ɗauka kamar wannan ganin girman nasa kamar shirka ake so a yi da shi. Sam sam ba haka bane ba. Wanda ya nutsu a cikin ilimi na tauhidi na sufaye zai ga wannan abu insha Allah in ya duba da ido na basira ba zai ce ana danganta manzon Allah kasancewarsa Allah ko makamancin haka ba. So wannan ita ce na guda ta biyu da zan magana a kanta. Duk maganganun da kai tahsil hasili ne. Magana ta farko da zan magana a kanta shine maganar shi wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a karɓa, a ce Allah ya karɓa, ba daidai bane a ce Allah ya karɓa ya kai gaban Annabi, sai dai a ce Allah ya karɓa ko kuma ko dan albarka Annabi ko makamancin wannan kun yarda da shi. So da farko abin da nake so na faɗa shine Malam Kabiru Gombe in shi ya faɗi kalmar, duk da ban ji kalmar da ya faɗi ta bizabt ya ce cewa bai inganta a ce, bai halatta a ce, ba daidai bane a ce Allah ya karɓa ya kai gaban Annabi. To amma alaƙadar ya faɗa, ko kuma in tunda har ka rubuta ya faɗa, ko da personal kai da shi ne Malam Nasiru. So bari in gaya masa hadisai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa ana kai masa ayyukan bayi gabansa ya sa albarka bayan ma ya rasu, astaghfirullah, bayan ya yi wa fati. Akwai hadisin Bazzar da ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, rayuwata alheri ce gare ku, haka mutuwata alheri ce gare ku. Ayyukanku ice idan ina raye kama ba nan abu ne da yake sananne, shi yasa manzo Allah bai ma yawaita bayani akan sa ba. Ana annabi shi ke guiding shi yake komai lokacin da yake raye. Bayan ya tafi kuma yayi wafati, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana bujuro min da ayyukanku Duk ranar Litinin da Alhamis. Ruwayoyi mabambanta bayan Bazaru, Ahmad da Imam Ahmad da sauran su rawaita hadisan cewa yana cewa za a bijiro muku da in na ga aiki kyakkyawa sai na gode wa Allah, abin da na gani na sharri sai na nema muku gafara Allah. Wannan hadisin na Bazaru ne. Har shi Majma'uz Zawaid Haitami yana cewa rijaluhu rijalus sahihi, rijali ne wannan. Bana su man tabo wannan saboda na san yanda kuke fakewa wani sa'in ku rusa abu sai ku ce ba ingantacce ba ne ba. To Imam Ahmad ma ya rawaici makamancin wannan hadisin, ya ce inna amalakum turadu alai ala aqaribikum wa ashairikum. Wato ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ana ga ayyukanku ana bijirar da su akan iyalanku da danginku wanda suka rasu, za a dinga nuna musu ga aikin da kuke nagari. Min khairan, in alheri ne, istabsharu bi, sai su ya bishara da shi. Kaga kwaman mutane ma ana bijirar musu da aikin. Saboda haka Bahaushe da ya ce Allah ya kai gaban Annabi, duk abin da ka ji Bahaushe galibi yayi magana a cikin karin maganarsa ko addu'a sa, wallahi hadisi ne. Saboda bai faɗa ba sai da manzon, sai da ya ji malamai sun faɗa daga zancen manzon Allah ko daga Qur'ani. So wannan kenan. A karewa akwai wani hadisin ma da Hakim ya rawaito, yana cewa innahu lam yabqa min ad-dunya illa misla zubabi. Ko wato kamar yadda manzo Allah yana nuna kusancin duniya ta zo ƙarshe, wanda ba shine muhimmin da nake so na ban ƙarshen hadisin da yake cewa fallaha fallaha fi ikhwanikum, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah cikin ƴan uwanku na kabari. Haka manzon Allah yake faɗa musu, domin fa inna amalakum turadu alaihim, ayyukanku ana bijiran musu zuwa gare su. Wannan yana nuna mana ba wai manzon Allah ba, su kansu ƴan uwanku ana bijirar da ayyukan naku gare su, suna gani, suna gani. Sannan Imamu Muslim ya rawaita daga Abi Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu yana cewa uridat alayya a'malu ummati, an bujiro min da ayyukan al'ummata gabaki ɗaya, hasanatu ha wa sayyi'ata, ko hasanu ha wa sayyi'uha, kyakkyawanta da mummunarta. Sai na gani fa wajadtu fi mahasin amaliya, sai na ga a cikin ayyukanta har wato yana so ya nuna muhimmancin ƙananan ayyuka da sai ce al'azayu maɗu an ɗariƙi, ‘yan ƙazanta da mutum zai gani akan hanya ko abu na cuta da kamar ƙaya ko wani abu ya kautar da shi. Manzo Allah ya ce har wannan sai da aka nuno min shi a cikin ayyukan mabiyana na gansu. Wa wajadtu fi masawi a amaliha, na ga daga cikin munanan ayyukan bayin al'ummata da aka bujiro min shine annukha'a, shine mutum ya kaki takuna fil masjid, ya kaki ya tofa a cikin masallaci. La tudfan, da mutum bai binne ta ba kamar yadda ake da a sa koko, ko kuma da masallatan da suke ƙasa ne mutum ya kaki ya turbuɗe shi da ƙasa. To a nan wurin duk waɗannan hadisan gaba ɗayansu za su baka ta abu guda ɗaya ne, cewa duk abin da bawa ya yi kullum ne, idan kullum ne ko yaushe ne ana bijirarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ma manzon Allah ba, ana bijirarwa da al'ummarsa. Akwai wani hadisin da suka zo ce ana bijiro min ranar Litinin da ranar Alhamis. Wannan hadisin shi ma yana nan da manzo Allah ce ana bijiro min da aikin al'umma ta ranar Litinin da ranar Alhamis. Saboda haka wannan wani raddi ne ga waccan title da ka rubuta, Malam Nasir Adam El Hikaya, cewa ba daidai ba ne a ce Allah ya kai gaban annabi. Domin abin da Bahaushe yake nufi, abin da ya ce a kai gaban annabin nan, Allah ya nuna wa annabi cewa na yi aiki kyakkyawa kamar yadda ya yi umarni. Yau ya kamata ku dinga bambanci aiki, ba magana ake ta shirka kuna Allah ne ba shi. Sannan ɗungurungum aya ma cewa ta yi wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna, ku yi aiki ya ku mu'mina. Kuma wannan ayar ba wani mai tafsiri da zai zo mana hasaranta ya ce ai ba kafin annabi ya tafi ake magana ko waye waye, saboda siyaki, saboda kaza kaza kaza. Kwata kwata babu wani dalili da yake nuna cewa rayuwar annabi ake faɗa. Nukuda ta ƙarshe wadda nake son rufe da ita yau, magana da nake so din na rufe da ita, ita ce magana cewa mutum zai iya neman taimako. Na ba da amsa, amma dai zan ƙara akkadawa saboda ka ƙara gani ya Malam Nasiru da Malika ya cewa akwai wata magana da 'yan izala da salafawa da bijami'i anwa'ihim suke maimaitawa cewa ana neman taimakon annabi ko wani ma mutane cikin abin da za su iya, cikin abin da kuma ba za su iya ba za a nemi taimako ba. Har shi Malam Kabiru Gombe wani nukuda da ya ɗauko in very interesting wanda za a kama shi da ita da hannu shine ai abin da bayi suka Allah ya ba su iko akan shi zaka iya neman taimako akan shi, amma wanda Allah bai ba shi iko ba, ba za ka nemi taimako akan shi ba. To wannan very interesting wallahi, saboda me? Duk abin da ka ji mun nemi taimako ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya ba shi ne yayi.
Me muke taimako? Ya ba mu, ya ce shine Qasim mai rabawa. Ya cece mu, Allah ya ce kai ne shafi, kai ne mushaffa'i ranar ya ana ya ce ni ne mai ceto ranar alkiyama. Hadisin dogon mun hadisin shafa'a ya zo. To me ya rage? Tunda ya ce shine mai rabawa, babu abin da ya rage. Kuma magana wallahi billahi tallahi na rantsi da Allah, duk ɗan izalan duniya bai isa ya kawo hujja akan cewa wai ana nufin abin da wane yake da iko ko wanda Allah yake da iko da shi ba. Wannan babu ita a musulunci, ka'ida ce lalatacciya, babu ita. Ba wani mutu ka'ida da ko hadisi da zai iya kawo maka ka ce cewa wai ai ana neman taimako ne cikin abin da wane zai iya, cikin abin da Allah zai iya. To waye wannan rabawa da abin da Allah zai iya da wanda wani zai iya? Ba wanda ya wannan rabawar, babu shi. In akwai shi a kama da shi, wanda yake source ne na shari'a, ba su Ibn Taymiyya ba. Wannan shine abin da muke ta claiming. Duk wani abu da kaga Allah yana yi, to manzan Allah zai iya bawa, Allah zai iya bawa manzan Allah ko wani daga cikin bayansa yayi amfani da ya samu iko wannan abu. Menene mafi mu'ujiza, menene mafi wahalarwa ga dan adam har gobe an kasa kaiwa gare shi? Shine raya matacce. Allah ya ba Annabi Isa, ya ba manzan Allah. To saboda kuna wahalar da kanku ne, kuna ka abin da ba shi kenan ba. Da fatan Allah ya ganar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillahi, wannan shine zazzafan raddi a taƙaice wanda a Sheikh Dr. Tahir Mu'az Attijani ya gabatar zuwa ga Kabiru Gombe game da neman taimakon Annabi da neman a ce Allah ya ba mutum dan Annabi da kuma Allah ya kai gaban Annabi, wanda suka haramta suka ce haramun ne, ba za a yi wannan ba. An ji yacce shehin malami ya kawo hujjoji wanda ya nuna cewa ya halatta a yi haka. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.